Wata matar aure mai shekara 37 ta haifi jarirai 10 a lokaci guda. Matar mai suna Gosiame Thamara Sithole, 'yar garin Tembisa a lardin Ekurhuleni Gauteng na ƙasar Afirka ta Kudu, ta kafa tarihin zama wadda ta haifi jariri mafi yawa a lokaci guda a duniya. Mijin mai jegon Teboho Sotsi ya ce maza bakwai da mata uku ta haifa bayan juna biyun nata ya yi wata 7 da mako guda kamin wannan haihuwar ta haifi tagwaye. Ina cikin farin ciki sosai da zumuɗi, bari mu ci gaba da maganan nan da safe don Allah, kamar yadda na faɗa wa kafar yaɗa labarai na Pretoria News a ƙasar. An rawaito angon ƙarnin yana cewa mai jegon ta haihu ne ta hanyar yi mata tiyata bayan juna biyun nata ya yi mako 29. A halin yanzu dai Gosiame Thamara Sithole ta karya tarihin Maliyan Halima Cisse 'yar ƙasar Morocco wacce ta haifi jarirai tara a watan jiya. A farkon shekarar nan ce likitoci sun faɗa mata cewa tana ɗauke da jarirai shida, amma da aka sake ɗaukar hoton cikin sai ya nuna jarirai 10. Mijinta wadda ba shi da aikin yi ya ce yanzu haka ya kawar da duk wata fargaba, ya rungumi jariran hannu bibbiyu. Da farko ban yarda ba, amma yanzu ina jin kaina a matsayin guda daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa ya albarkaci rayuwarsu a yayin da mutane da dama ke neman samun 'ya'ya. Sai dai jariran za su ci gaba da zama a cikin kwalaban asibiti zuwa wani lokaci kafin a sallame su. Na subscribe domin samun labari da ɗumi su.